Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Assalamu alaikum ‘yan uwa masoya, ya kuke, ya kuma hutun ƙarshen mako? Da fatan kuna jin daɗinsa. To kamar da yadda muka faɗa cewa a ranakun Lahadi ba za mu dinga kawo labari ba, za ta zama ranar hutu a gare mu. To yau dai na ga ina da damar da zan ɗan iya kawo muku shi ko yaya ne. To sai na ga da babu gwara a ce ba daɗi. Gwara a ce komai ƙanƙantarsa in an samu hali ɗin a kawo a Lahadi. Don haka shi yasa na kawo muku wannan, za ku ga ba shi da yawa. To amma na yi amfani da lokacin da na ɗan samu, na ce to bari a ɗan baku kulasa. In Allah ya kai mu gobe Litinin kuma sai a ɗora a yadda aka saba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alheri kashi na 4. To kin ga irin soyayyarsa nake so, nake fata, nake buri. Kullum suna masu farin ciki da juna, ba su taɓa gundurar junansu ba. Wallahi koyo kika zauna a gabansu, za ki ga Alhaji yana tarairaya Hajiya a gaban kowa, ni har kunya nake ji wallahi. Suka yi dariya. Rabi ta ce, zance na ya tabbata kenan, ko yaya ne dai akwai su. Rukayya ta kaɗa kafaɗa ta juya gira sannan ta ce, of course kusan haka, amma ƙalilan ne. Hajiya da ke zaune bisa fararen kujerun roba da ke daura da taga kicin ɗin tana sauraron su ba tare da sun sani ba. Ta daɗe tana tunanin maganganun Rukayya, waɗanda daga ji tana yin su ne heart and soul, wato baka da zuci, tun daga ƙarƙashin zuciyarta. Ta ce a ranta, koyaushe ne Allah zai kawo Rukayya wannan zaɓin nata? Rukayya ta jera komai akan wani ƙaton tire mai sulɓi. Rabi ta biyo ta da butar shayi da kofuna zuwa dining, wanda aka yi shi a ƙasan falon gidan. Abin nufi sai ka taka matattakala uku tukunna za ka isa tebur. Suka ajiye, ta kintsa komai, ta koma ɗakin da ya zama nata gidan ta tsala wanka. Ta daɗe gaban miro tana shafe-shafenta da ƙalƙalanta na farilla kamar kullum. Nan da nan ta fito fes da ita. Ta zuba baƙin lesi cotton mai yarfin ƙananan furanni ruwan zuma da fararen duwar watsu. Bata ɗaura ɗan kwali ba, ta yi fakin dogon gashin ta a tsakiyar kanta, sai ta zama wata irin cute. Dole in ka kalle ta sai ka sake waigowa da tsammanin ko aljana ce ke son buɗe ma ido. Rukayya doguwar bafulatana ce mai fasali da ƙira kamar ta kalangu. Leɓanta jazir suke kamar na jaririya ma'abociyar tsotso, masu taushi 'yan sirara kamar reza aka sa aka yanka mata daidai yadda take so. Sirrin kyawun fuskar Rukayya yana cikin idanunta da kuma tunanta luƙui-luƙui. Idanunta kuwa ba farare ba ne, wasu irin bulu-bulu ne tamkar na kyanwa a cikin duhu. Sirrin ƙirarta kuma yana cikin takunta. A duk sanda take tafiya, ilahirin jikinta rangaji yake kuma ba ta sauri. Wannan halitta ce, amma ga yawancin mutane yanga ce kawai. Tana cikin shafa white lips ta jiyo Hajiya na kwala mata kira. Ta ajiye ta fita da ɗan hanzarinta tana amsawa. Hajiya da Alhaji ne bisa tebur, ta ƙarasa gabansu ta lurƙusa tana gaishe shi. Yana kaɗa mata ‘yan yatsun shi biyu suna ba da ƙara ƙas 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 kamar yadda yake amsa gaisuwarta a kullum ya ce, Rukiki rukiki, raƙaƙas raƙaƙas ta Aliyu mai komai dozin. Ta yi dariya cikin jin kunya ba tare da ta ce komai ba, sai dai a can cikin ranta ta tsani wannan waƙar da Alhaji ke mata. Shi kuma kamar ya san ba ta son, duk sanda suka haɗu sai ya yi mata. Ya ce, na je gidan mutuniyar ki jiya, wato Nafisa, Abdulsamad aka yi operation, tana ta cigiyar ki, wai dan Allah a tura mata ke, ko sati ne ke mata tunda kin ƙare makaranta. Hajiya ta yi farar ta ce, ba dai yanzu ba. Rukayya da kirkici da ubanta ba a rorare ba, ita ce za ta tafi wani gari har Filato? Zauna nan ki ci abinci, kin je ɗaki kin ɓoye. Na fi so in dinga ganin ki a kusa-kusa. Cikin jin nauyi ta ja kujerar da ke kusa da Hajiyar ta zauna. Ita Hajiyar har yau ta kasa gane ita nauyin Alhaji take ji. Ya ce, Hajiya mai Rukayya, na ga alama ke kike ɗaure Rukayya gindi kuke yi wa Usman fin ƙarfi. Ta ce, ba wani ɗaurin gindi. Shi dai rigimarsa da kafiyarsa ta tsiya ke haɗa shi da kowa. Haka kawai zai kafe sai ya aura mata ɗan ƙarya? Abin ya baiwa Alhaji dariya ya ce, ɗan ƙarya kamar yaya? Ta kwashe duk labarin da Rukayya ta bata ta gaya masa. Ta ƙare da cewa, don haka gobe insha Allah ka yi mini izini in je in same shi, mai duk wacce za mu yi. Idan gajiya ya da ita, ni ina so ya bar mini, Allah zai kawo mata miji daidai da ita. Har nawa Rukayyan take? Ba na jin har yanzu ta cika shekaru 20 a duniya.
Ya ce, Aliyu kan bai kyauta ba. Gashi na gan shi nutsatsen yaro, banda abin shi ai gadanga ba sa faɗuwa a neman aure. Ko ni tsofai tsofai da ni, in na je neman auren Rukayya da gudu za a bani saboda darajar mai sunana, ba sai na yi ƙarya ba, balle kuma shi at his 30s. Hajiya ta ɓalla masa harara, shi da Rukayya suka dinga mata dariya. Rukayya ta girgiza kai a ranta ta ce, wato tsofaffi kenan ma sun san kishi balle mu. Wani lallausan ƙamshi da Rukayya kan ji a cikin gidan lokaci-lokaci na tayaran Jiyo Amani ya baƙunci hancinansu. Kafin ta juyo, takun shi na girma akan marbles daga can wajen kujerun falo ya dakata. Ya tuɓe takalman shi cikin sallama, kana ya ƙaraso. Rukayya bata ɗago ba, kanta yana ƙasa, tana kallon irin wannan sulluɓeɓiyar ƙafa jarur kamar ka taɓa jini ya tsartuwa. Ma'abociyar zarazaran yatsu da tsaftatattun farata, kai ka ce ƙurar duniya bata taɓa hawanta ba, ko ba a taɓa taka ƙasa da ita ba. Ta yi hanzarin dubar ƙafarta mai ɗauke da baƙin lalle a kowane ɗan yatsa, iri ɗaya ce sak da wannan ƙafar da take kallo, babu bambanci sai faɗi da tsayi da ta fitata. Sai ta hau ɓoye a barta cikin zaninta, kada shi ma ya ga kamannin ƙafafunan nasu ya ce wata alaƙa ta haɗa su. Har ya gama gaida su Hajiya suka ba shi umarnin zama a kujerar da ke kusa da ta Alhaji, kuma wadda ke daura da wadda take zaune. Kasancewa kujeru huɗu ne kacal ke da teburin cin abinci na tsurar baƙin gilashi mai santsi. Rukayya bata ɗago ba, ba don komai ba sai don tsoron irin kallon raini da ƙasƙancin da zai yi mata, wanda ko kaɗan ba za ta jure ba. Hajiya ta ce, yaushe kuka dawo ne? Jiya jiyan nan wallahi, amma yanzu zan koma Maidugurin ta jirgi da zarar na bar nan. Alhaji ya kasa ɓoye mamakinsa ya ce, me kuma za ka koma ka yi? Cikin ladabi ya ce, ai yau ɗin zan dawo Alhaji, in Allah ya yarda. Saliman ce ba ta jin daɗi, komai ta ci sai ta maido shi, kuma ba ta iya shiga kicin don wai ba ta son warin abinci idan ya soma dahuwa. Shi ne ta ce in je in taho mata da ƙanwarta ya gana, ta dinga kula da gidan saboda Hajiya kin san ni ba na iya cin abincin masu aiki. Hajiya ta ce, Allah ya inganta. Cikin mamaki ya ce, Hajiya me Allah zai inganta? Ciwon? Ta ce cikin halin ko in kula, ba ciki ne da ita ba? Ya kawar da kai cikin jin kunya ya ce, ba mu je asibiti ba, don haka ba mu tabbatar ba. Ta ce, ai gara ku je, a yi ta zama da ciwo? Alhaji ya kasa ɓoye fushinsa da ɓacin ransa ya ɗago ya dube shi a hankali ya ce, yau satinka guda rabanka da ofis, ka raka mata biki, saboda kai ne bi ta zizai, ka bar muhimman ayyukan da ke gabanmu saboda ana bikin ƙawar matarka. Yau kwana na 7 bana barci, ina ta ayyukan da kai ka kasa. Ina murna zan ɗan huta kwana 2, shine zaka ce mun komawa zaka yi? Ya dukar da kai a ladabce, wallahi Alhaji, na ce a yau zan dawo. In ban ɗauko yarinyar nan ba, Salima ba za ta bar ni in zauna lafiya ba. Alhaji dan haushi sai ya rabu da shi bai sake tofawa ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Hajiya ta tura masa food flask gaban shi, ya buɗe saka funkasan 5 a faranti. Ya fara cika kofi da kunun gyaɗa ya ɗaɗɗaka, ya sake cikawa ya shanye a hanzarce. Duk Hajiyar na lura da shi. Ya sa funkasan nan a gaban shi da ci, kamar Allah ya aiko shi. Sai da ya ga buzunsa da alama irin tsohuwar yunwan nan ya tara ta kwana da kwanaki. Rukayya dai ta samu ta miƙe za ta zalle. Hajiya ta ce, Rukayya, ban ga bakin ci wani abincin kirki ba kin miƙe. Rukayya ta ce, wallahi Hajiya am okay. Nafisa nake so na kira a waya. Abin da take gudu shi Hajiyar ta yi mata, ta ce, to ba ku gaisa da yayan naki ba. Ta zuƙi iska ta fesar, ta juyo ɓangaren da yake zaune cikin rashin walwala da kasalalliyar murya ta ce, ina kwana? Da farko kamar ba zai amsa ba, ganin Hajiya ta zuba masa ido, ya ɗan dube ta da wutsiyar ido a kaikaice ce, rak, yaya Jalingo? Ta yi gaba bata amsa masa ba, a ranta tana cewa, ai ka san hanyarta, ka je ka tambaye ta ma. Ji wani rainin hankali, wai wani rak, wato ban kai matsayin da za a kira ni da cikakken suna na Rukayya ba. Alhaji ya ce, in ka kammala sai ka je ofis, baƙin nan na Rasha yau za su gama da kai ƙarfe 12 na rana. Kamar ya saka kuka ya ce, amma Alhaji na riga fa na yi bikin wallahi, kuma jirgin 11 zai tashi. Tunda muka dawo ban ci wani ƙwaƙƙwaran abinci ba, sai lemu nake ta ɗaɗɗaka, gara in fara ɗauko wanda za ta dinga dafa min abincin tukunna, sai a ɗaga appointment ɗin. Hajiya ta buɗe baki kamar za ta yi magana, ta daidai ta yi shiru, amma ranta ya gama ɓaci da wannan sabuwar halayya ta Saifuddin. Wai musu da Alhaji? Amma ta san Alhajin ba kan wallasa ba ne, baya ɗaukar wargi ko ƙanƙani, zai maganin abin da kansa yanzu yanzun nan. Bata gama tunaninta ba, ta ga Alhaji ya miƙe tsaye cikin kakkausan murya ya ƙwanƙwasa teburin da in yatsunsa da ƙarfi ya ce, Saifuddin! Ya ce, na'am. Ya sake cewa, Saifuddin! Ya ce, na'am.
Sai da suka yi haka har sau uku kafin ya ce, wato aikin matarka ya fi nawa ko? Tun da kai auren nan nake lura da kai, ka bar komai ya sakwarkwace, ka zama mijinta ce, sahorami, sulutu, shashasha. Idan haka aure yake lalata jarumin mutum, mu kan da ba mu yi ba, da ba mu tara abin da muka tara ba. Bari in gaya maka, mace da lokacinta, aiki da lokacinsa. Ba haka kai ina nanike wa uwarka ba, ina raka ta biki. Yanzu kamar kai Saifuddin, dube ka dan Allah, a ce ka zama ɗan aiken mace, kai canka. Wallahi wallahi ka ji na rantse, ba za ka je Maidugurin nan ba. Idan mataimaki take so, ga Rukayya nan, ba abin da bata iya ba. In ka dawo ofis ka biyo ka ɗauke ta ka kai mata ita. To fa, a nan ake yin ta. Anya Rukayya za ta koma gidan Saifuddin, wanda take gani a matsayin gabaki ɗaya bai daidai da zaɓin rayuwarta ba. Haka shi ma ya tsane ta a cikin tashi rayuwar. Ya to zamansa zai kasance a gidan tare da matarsa. Lallai akwai kura. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na 5 don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa, wanda zai zo muku a gobe Litinin idan Allah ya kai mu. Mun gode.